Har yanzu ana cikin duhu dangane da sabon nau'in annobar COVID-19 Omicron da ya hada da tasirin rigakafin corona da kuma ko akwai buƙatar samar da wani maganin rigakafi. Akalla mutane miliyan 5 ne suka rasa rayukansu a faɗin duniya ta dalilin kamuwa da cutar corona. Ƙwararru sun ce kariya mafi girma ita ce yin rigakafi. Kyara Pearson ta yi nazarin hanyoyin samun ingancin rigakafi. Ga Hadiza Kyari da fasarar rahoton.
Wasu na ganin cewa idan mutum ya kamu da rashin lafiya bayan ya yi rigakafi, to rigakafin bai yi nasara ba. Hakan ba gaskiya ba ne.
The goal of vaccination is to reduce the severity of disease in almost all vaccines in use and not to prevent infection entirely.
Manufar rigakafi ita ce rage tsananin cututtuka ne, ba wai don a hana kamuwa daga cutar gaba ɗaya ba. Bincike ya nuna cewa ana samun raguwar kwantar da mutane a asibiti ko mutuwa daga COVID-19 sosai ga mutanen da aka yi wa allurar rigakafi. Hanyoyin da aka saba amfani da su wajen yin rigakafi sun haɗa da amfani da sanya cuta a cikin jikin mutum da nufin zaburar da garkuwar jiki. An yi irin hakan a rigakafin shan inna. Allurar rigakafin COVID-19 guda uku suna amfani da ƙwayoyin cuta da ke haifar da mura. Rigakafin Oxford AstraZeneca tana amfani da cutar gwaggon biri da aka rage wa ƙarfi domin kar ta sa mutane rashin lafiya. Rigakafin Sputnik V da Johnson & Johnson suna amfani da wata cutar da ke kama mutane mai iya haifar da mura. Ƙungiyar Gene and Cell Therapy ta Amurka ta bayyana yadda masana kimiyya suka yi waɗannan alluran rigakafi. Masana kimiyya sun cire ƙwayar halitta daga sinadarin da coronavirus ke samarwa, sannan suka haɗa da ƙwayar cutar.
Into cells to treat infectious disease. The adenovirus can be used as a vector carrier to deliver a gene to cells with instructions to make various proteins that are required for the body to function properly.
Sun kuma cire ƙwayar halitta a cikin ƙwayar cutar da zai iya haifar da rashin lafiya. Ka yi tunanin ƙwayoyin cutar a 'yar jaka ɗauke da wani saƙo a ciki.
Think of the adenovirus vector as an envelope with a message inside.
Saƙon yana faɗawa ƙwayoyin halitta su samar da sinadaran na furotin, sai kuma jiki ya fidda kariya da kansa don kare kansa.
Cells deliver just enough of the SARS-CoV-2's. This spike protein is an antigen that is recognized after receiving the vaccine.
Idan sinadaran furotin ɗin ya sake yawaita, jiki a shirye yake ya yaƙe shi.
The immune system will detect the familiar antigens and produce.
You don't just mount an immune response to
Ba wai kawai kuna ɗaukar matakan garkuwar jiki ga ƙwayar cuta ba, kuna kuma inganta martanin garkuwar jiki da furotin wanda wani ɓangare ne na ƙwayar cuta da ke haifar da COVID.
the adenovirus, but you also mount the immune response to the protein that it encodes, that spike protein that.
Rigakafin farko na Johnson da Johnson da Sputnik V an yi su ne da wata ƙwayar cuta da ke kama ɗan adam wadda ba a cika gani ba, Ad25. A da, allurar Johnson & Johnson ƙwaya ɗaya kaɗai ake buƙata. Amma a watan Oktoba, Hukumar Ba da Shawara ta Hukumar Abinci da Magunguna ta Amurka ta ba da shawarar cewa a yi amfani da allurar ta biyu, wato booster, don ƙara tasiri. Allurar ta biyu ta Sputnik V ta ƙunshi Ad5, ƙwayar cutar da mutane ke yawan kamuwa da ita. Masana kimiyya sun damu cewa Sputnik V ba ta bayar da isasshen kariya daga COVID-19. Akwai wasu hanyoyin yin allurar rigakafi da ba sa amfani da ƙwayoyin cuta. Dabarar ta baya-bayan nan ta ƙunshi allurar rigakafin RNA ko rigakafin mRNA waɗanda Moderna da Pfizer-BioNTech suka samar.